Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, Namijin Duniya, babi na 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nan suka zauna, Muhsin ya labarta musu duk abin da ya faru tun daga ran da Zaid ya zo duba Intisar ya ji baya son ta har zuwa kan ranar da Maryam ta kama Jamila na yayyafa baƙin maganin nan sosai. Kowa ya yi mamakin abubuwan suka faru. Zaid yana kuka ya duƙa, gwiwa bibbiyu ya zube ƙasa, ya nemi yafiyar Umma da Abba. Nan suka yafe masa, suka sa shi ya koma ya zauna. Kowa yayi shiru. Abba zai fara magana aka ga uwar gwarma da ta zagaya kewaye ta fito da gudu tsirara haifuwar uwarta, tana dariya tana cewa, "La la la, an yi ƙarya, an yi ƙarya da sunana." Tana yi tana rawa, tana tsigar gashin gabanta da ya taru kamar ciyawa, tana faɗin irin asirin da tayi wa Umma da Intisar har raba su da tayi sai da ta faɗa. Sawa Abba yayi su Ummi da momin su Hauwa'u suka rufe ta a ɗaki. Tana ta buga ƙofa tana dariya tana ta hauka. Komawa suka yi suka zazzauna. A nan Abba ya labarta musu shima labarin shi kamar yadda Khadija ta bashi labari. Sosai suma suka tausaya mishi. Nan Abba yayi ta yi musu nasiha, suka miƙe za su tafi. Sosa ƙeya Zaid yayi tare da cewa, "Abba, am dama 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 me dawo ka zauna ka faɗi maganar ka kanka tsaye, ni mahaifinka ne." Komawa suka yi suka zauna, yayi ƙasa da kansa tare da cewa, "Dama Abba, da zan ce dan Allah in ba damuwa, tunda ban samu auren Intisar ba, a bani auren Khadija." Murmushin manya Abba yayi tare da cewa, "Na baka Khadija duniya da lahira, ka turo magabatanka." Cikin murna zai ce, "Na gode Abba, Allah ya saka da alkhairi, insha Allahu zan sanar da su. Yauwa, ku gaida mutanen gida, za su ji insha Allahu." Nan suka yi musu sallama suka tafi. Dukawa Jamila tayi tare da cewa, "Dan Allah Abba, ka yi haƙuri ka yafe mana. Ummi, dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ba laifina ba ne, duk Umma ke sani. Ba zan yafe miki ba wallahi muddin baki faɗa min wanda ya miki cikin nan ba." Murya na rawa ta shiga ba su labarin duk soyayyar shan minti da suka yi ta yi da Haladu, tare da yi tana yi tana kuka sosai. Ran Abba ya ɓaci da al'amarin Jamila, ya tashi zai doke ta, ta koma bayan Ummi, nan ya fice shi a ɓace. Suna gama cin kek ɗin ya kwashe komai ya kintsa a ma'adanin shi, ya sa hannu ya ɗauke ta cak kamar wasu 'yar bebe. Ya nufi bedroom da ita, bai dire ta ko ina ba sai akan haɗaɗɗen gadonsa wanda ya gaji da haɗuwa. Zama yayi a kusa da ita cikin kulawa ya ce, "My 100% sure, mu je muyi alwala, muyi sallah, mu gode, mu nuna godiyar mu ga Allah, domin na daɗe ina jiran wannan rana ta zo in ganni gani ga ki a inuwa ɗaya. Ka je ka fara yo alwala, in ka fito sai na shiga." "Au, ba za ki zo muyi tare ba?" Mun fa riga da mun zama abu ɗaya, ba abin da zaki ɓoye min. Dan Allah ka je ka yo. Nan yayi mata kiss a forehead ɗinta, sannan ya shiga toilet ɗin. Bai wani jima ba ya fito, ita ma ta shiga, bata jima ba ta fito, ta sa burmemen hijabi da ta gani ya fito mata da shi, ta hau kan sallaya da ya shimfiɗa musu, ya ja su sallah nafila, suka yi raka'a biyu, sannan ya kama goshinta yayi ta kwararo musu addu'a samun zuri'a ta gari. Sosai tayi mamakin yadda ya kwararo addu'a, domin ta ɗauka ƴaƴan masu kuɗi basa tsayawa su yi ilimin addini mai zurfi da ya kamata. Ya gama ya shiga yi mata tambayoyi akan addini, nan ya ji ta zamzam ta amsar nan ya ji ta zamzam, ba amsar da bata bashi ba. Ya miƙe tsaye ya fita ya barta nan zaune. Sosai jikinta yayi mugun yin sanyi, domin tunda ta ga sun yi sallar nan hankalinta yayi mugun tashi, domin ta tuno irin labarin da Hauwa'u ke yawan bata na yadda mutum ke shan wahala a first night. Tana cikin wannan zancen zuciyar ne namijin duniya ya shigo, hannunsa ɗauke da tire. A gabanta ya ajiye. Nan ya zuzzuba musu fresh milk ya miƙa mata, ta girgiza masa kai alamar ta ƙoshi. Ganin za ta kawo musu matsala ne ya sa shi ya kai kofin bakinta. Ganin da gaske bata zai yi a baki ya sa ta ansa ta fara sha ba gardama. Buɗe musu foil paper da ke gaban plate ɗin yayi.
Ya tsire gasassun kaza da ya saka mata a baki ta ci, nan ya ci. Yana bata sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya ɗauke sauran ya mayar kicin, ya je yayi brush, ita ma tayi, ya bata wasu sleeping dress. Sleeping dress wani haɗa rai ya dawo asalin namijin duniyarsa ya ce, "Ki saka wannan." Maraice fuska tayi kamar za ta yi kuka ta ce, "Kalle ta fa ya Abdallah, kamar net. Idan na saka ba abin da zai rufe, sai ma sanyi da zan ji." Wani kallo ya watsa mata na gargaɗi ya sa ta ɗaukar rigar ba tare da ta shirya ba ta shiga toilet ta saka. Kallon kanta tayi daga madubi, ta ji wani irin kunya ta lulluɓe ta. Ta kasa fita tayi shiru, ji tayi yana bubbuga mata ƙofa yana cewa, "Kin fito ne ko sai na zo na fito da ke?" Murmushi tayi ta fita da sauri tana ƴan noke-nokenta, tana kakkame jikinta. Kawai da idanunsa yayi daga kanta dan kar ta tsargu, ya shiga danna system ɗinsa kamar da gaske. Hawa kan gadon tayi haɗe da kwanciya can ƙarshen gadon. Bai kula ta ba, yayi ta operating ɗin system ɗinsa sai da ya bari tayi bacci sannan ya je ya rage kayan jikinsa, ya rage daga shi sai boxer. Ya kashe bulb ɗin ɗakin, ya kunna bedside lamp, ya kwanta tare da jawo ta jikinsa. Ajiyar zuciya ya sauke, lokaci ɗaya ya ji wata iriyar muguwar sha'awa ta taso masa, musamman yadda ya ga rigar ta yi mugun amsar jikinta. A ɗimauce ya shiga shinshina wuyan ta, lokaci ɗaya ya birkice ya shiga aika mata da hot kisses. Cikin bacci ta fara jin wani irin baƙon al'amari mai wuyan fassararwa, a zatonta mafarki ne. Hakan yasa ta yi ta mayar masa da martani a ciki. Kafin ka ce wani namijin duniya ya riga da ya gama birkicewa, ya shiga yin komai da zafi-zafi, ya ɓarke rigar da ke jikinta. Nan take manyan-manyan boob ɗinta suka bayyana. Murza su ya shiga yi da ƙarfi kamar dambu. Zuwa wannan lokaci a gigice Intisar ta tashi daga barcin da ta daga barcin, tana neman agaji, tana bashi haƙuri, amma ina, bai ma san tana yi ba. Sai ma baki da ya kafa akan nipple ɗinta kuma ya ɗora hannunsa yana tsotsa kamar wani ɗan ƙaramin yaro yana murzawa. Ɓangaren Intisar ko ba abin da take yi sai aikin kuka da bashi haƙuri da tatture shi, amma ko gizo shi ko ɗan gogon bai ma san tana yi ba, sai ma zame mata pant ɗinta da ya shiga da ke jikinta da ya shiga yi. Sai ya saita jarumar tasa ya danna kai, wata uwar ƙara ta saki, ya shiga aikinsa ba kama hannun yaro, sai da yayi releasing sau uku sannan ya sarara mata, ya janye jikinsa daga nata lokacin ana kiraye-kirayen sallar asubahi. Sai da ya ɗan huta sannan ya yaƙi zuciyarsa ya tashi, saboda ji yake yi kamar zai ƙara bai ishe shi ba. Har ya juya zai tafi yayi saurin juyowa ya kalli Intisar, gani yayi kamar bata numfashi. Hankalin shi tashe ya nufi toilet ya ɗebo ruwa a kofi ya zo ya yayyafa mata. Ji yayi ta saki wata irin ajiyar zuciya ƙaramar ba ƙaramin tausayi ta bashi ba, jinta yake har cikin jikinsa. Idan bata ba zai iya rayuwa ba. Ya shiga toilet ya haɗa ruwan zafi, ya zo ya zuba Dettol, ya dawo inda ya barta. A nan ya same ta, ya cicciɓe kayansa ya shiga da ita toilet ɗin, ya saka ta cikin bathtub. Ƴar ƙara ta saki a hankali domin muryarta ta dashe. Sai da ya mata ruwa uku sannan ya barta tayi wankan tsarki. Tayi na sabulu, ya ɗauke ta cak kamar wata ƴar bebi ya fita da ita. Bai dire ta ko ina ba sai kan sofa. Ya kwantar da ita, ya yaye bedsheet ɗin da suka kwanta domin duk ya ɓaci da jini. Ya shiga da shi toilet ɗin ya saka shi a washing machine. Sannan ya koma ya shimfiɗa mata wani, ya shiga toilet ɗin ya tsarkake jikinsa. Bai wani jima ba ya fito ya sanya mata bedsheet ɗin, ya fito ya shanya bedsheet ɗin a jikin ƙarfen labulen bathtub. Sannan ya koma ya shirya Intisar da ke kakkarwa. Mai da kai gefe ta ita ala dole haushinsa take ji. Doguwar riga ya saka mata mara nauyi, ya shimfiɗa mata sallaya, sannan shi ma ya zura jallabiya ya ja su jam'i. A zaune tayi sakamakon ƙafafunta da take Da ke rawa, alamun ba za su iya ɗaukar ta ba. Suna idar da sallah ya shiga kwararo mata addu'o'i samun zuri'a ta gari dama da na zaman lafiya. Sannan ya tashi tsaf ya koma kusa da ita tare da rungume ta tsaf a jikinsa cikin sigar rarrashi game da soyayya mai tsanani ya ce, "Na gode sosai, Mar'atu Saliha. Ban san da wani irin baki zan yi miki wannan ban san wani irin baki zan yi amfani ba wurin ƙara gode miki ba. Kin bani abu mafi tsada a rayuwarki, wanda a wannan zamanin ƙalilan 'yan mata ne da ke ƙoƙarin kai shi gidan aurensu. Ina son ki, ina ƙaunar ki Intisar, zan rayu da ke, zan mutu da ke, da ke ce kawai zan yi rayuwa. In ba ke ba ni, matata, farin ciki na, abar alfahari na. Haƙiƙa ke ɗin ta daban ce, my nisful hayat ɗina. Na baki ragamar komai nawa sai yadda kika ga dama da ni." Murya a shagwaɓe ta ce, "Ni dai bana son komai, zuciyarka kawai nake so ka bani." Rungume ta yi a jikinsa tare da yin ƙasaitaccen murmushi ya ce, "Ai zuciyata ta daɗe a hannunki tun kina ƙarama." Ya ƙarasa zancensa yana mai sakar mata wani irin zazzafan kiss a lip ɗinta. Nan suka yi ta jifan junansu da zafafan kalamai masu sanyaya zuciya. After 4 months, abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da bikin Zaid da Khadija da Hauwa'u da kuma Muhsin. Namijin duniya ne ya ɗauki nauyin komai na bikin, hatta da gidajen da angwayen za su zauna shi ya ɗauki nauyin su, har kayan ɗakin amare. Da cikin watanni 4n nan ba ƙaramin canzawa Intisar ta yi ba, domin a yanzu in ba farin sani kai mata ba, ba za ka gane ta ba. Ga wani irin mugun haske da cikin jikinta ya saka ta yi shar da ita. Ta zama babbar mace. Namijin duniya ya samu babbar riba a tafiyar da ya samu da suka yi, inda ya zo na ɗaya a gasar da suka yi. An kuma gano ummi da ummin su Intisar ita ce ƙanwar ummin su namijin duniya wacce ta ɓace tun tana 'yar shekara 3. Tsakanin Intisar ko da Abdallah ba abin da za a ce sai son barka. Sun zama hanta da jini, suna mugun son junansu, ba abin da ɗaya zai yi ɗaya bai sani ba, domin tare suke yi. Namijin duniya ya maida ita 'yar hannu har ta ma zarta shi. Zaman su suke yi cike da son junansu. Jamila ma ta koma ga Allah sakamakon ganin yadda uwar Gwarama ta kamu da hauka tuɓuran har an kai ta psychiatric. Kwanci tashi asarar mai rai. Yau kimanin watan cikin Intisar 9 da kwana 9, zaune take da tulelen cikinta tana cin goruba. Ta ji mararta ta shiga tsuguna mata. Dakewa tayi suka ci gaba da hirar ta masoya. Zuwa can ta ji abu ya ci tura. Nan ta sanar da namijin nan ta sanar da Abdallah ya kamata su tafi asibiti. Kafin su ƙarasa sanar da Ummi, ya sanar da Ammi. Suna isa aka nufi emergency da ita. Yana nan tsaye ya kai ya kawo Ammi ta ƙaraso. Suna nan zaune suka ji kukan jariri. Wata nurse ce ta fito hannunta riƙe da baby. Amsa Ammi ta yi. Nurse ɗin har ta juya suka sake jin kukan wani jaririn. Murna a gurin namijin duniya, na murna a gurin Abdallah ba a cewa komai. Nan ya duƙa ya sujudar shukura, aka fito da ɗaya jaririn da aka miƙa wa Rahama da suka ƙaraso da mijinta Ahmad. "Masha Allah," Abdallah ya faɗa, domin yara kamar su ɗaya da shi. Komai nashi suka ɗebo. Ranar suna yara suka ci sunan Abdulwahid da kuma Abdul Ahad. Mai jego da yara sai sun barka, domin namijin duniya ya kashe kuɗi ba na wasa ba. Komai waje-waje ake yin shi. Can na hangi fans ɗin Real Shisho suna karanta littafin nan Zan Jira Ki, wata kuma na karanta Na Barwa Zuciyata. Ɗaya daga cikinsu sai ta ce, "Ai gaskiya na fi son ban raina allura ba, ita ma ƙarfe ce." Labarin Sajida wadda tsananin haƙurinta ya mata rana, balle kuma hasken rayuwata. Ke kauce, ina kika bar haɗin Allah? Labarin Aliyu da Hari. Ke ba ma ki san littafi ba.
Kin taɓa karanta Hasken Rayuwata, labarin Sayyada Hafsat mai taƙama da ayar Allah? Lallai Hindu baki san littafi ba. Da kin karanta littafin Real Show na Karagar Mulki, da zaki tabbatar sa littattafan yayi daɗi, ko kuma ki karanta littafin Na Yi Nadama, labari da ƙanwa ke son mijin yayarta. Wuce wasu na yi domin na ji wasu na ambaton wani gwarzon labarin Real Show mai suna. After 10 years. Wasu kyawawan yara ne su biyu zaune a wani katafaren falo suna drawing. Ɗaya daga cikin ƙofofin falon aka yi wata irin haɗaɗɗiyar farar mace ta fito mai ji da class. Wata kyakkyawar baby a kafaɗarta ta kwantar da ita a falo tare da cewa, "Haulat, Haulat, Haulat, zo ki duba, zo ki ɗauki Amatul Rahman ki shirya su gabaki ɗayansu. Na san yanzu zan ga su baby sun zo." Wadda aka kira da Haulat ce cikin girmamawa ta fito tare da cewa, "To mommy." Nan ta anshi yarinyar da ke hannun Intisar ta tafi. Har Intisar ta juya za ta koma bedroom ɗinta ta fito da su Hauwa'u suka yi sallama sun zo birthday ɗin Amatul Rahman. A nan muka kawo ƙarshen wannan labarin namu mai suna Namijin Duniya, da fatan kuma ya ƙayatar da ku. Sai mun sake haɗuwa daga cikin wani ƙayataccen labarin namu. Taku har kullum, Zara Ali Abdullahi. Na gode.